Ta Ibn Taymiyyah, ya za a yi da wannan maganar da Ibn Arabi ya yi cewa Fir'auna ya mutu musulmi? Ibn Taymiyyah sai ce to, a dai tarihin duniya kaka ba a taɓa samun kafiri babba irin Fir'auna ba. Ya ce kuma dukkan musulman duniya aƙidarsu shine Fir'auna ya mutu kafiri, kuma Fir'auna ɗan wuta ne. Ya ce wannan wani abu ne da duk musulmi baya buƙatan sai ka masa dogon bayani, in dai mutum musulmi ne. Ya ce haza ma'alumun min addini bid-darura. Ya ce wani abu ne wadda addini, yadda ka san zina haram ne, sallah wajibi ne, caca haram ne, an gane ai, azumi wajibi ne, wannan wajibin ka dole ka sani kana musulmi ba. Ya ce duk wani musulmi haka ya sani a kwakwalwarsa cewa Fir'auna kafiri ya mutu. Ya ce kuma kama bar amma cire maganar musulmai to. Ya ce wannan shine abin da Yahudawa suka yarda da shi a cikin littafansu, kuma shine abin da Nasara suka yarda da shi a cikin littafansu. Da yake ba da mun samu dama da mun ka ayoyin Bible ma da za su tabbatar da wannan. Kada cikin Bible za ka samu barcak. Sai yake cewa shi yasa babu wata ƙissa a Ƙur'ani wadda ta zo ta da faɗi irin ƙissar Annabi Musa da Annabi Haruna da kuma shi Fir'auna. Ƙissar ta fi kowace ƙissa faɗi. Sannan ya ce musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaƙi cewa duk mutumin da yake kokwanton cewa Fir'auna bai mutu arne ba, musulmin da yake kokwanto suka ce za a ce tuba, in ya ƙi tuba za a kashe shi arne murtaddi. Musulmi ya zo ya ce yana kokwanton wai anya mako Fir'auna arne ya mutu, anya in yana kwanto ku ce tuba, in ya tuba shikenan, in bai tuba ana shari'a musulunci za a kashe shi arne murtaddi. Ya ce ballantana a fara magana kuma wanda zai ce wai Fir'auna ya mutu musulmi, kana shakka ma kashe ka za a yi. Sannan ya ce kafircin Fir'auna ya fi kafircin Abu Lahab, ya fi kafircin Abu Jahal, ya fi kafircin Uqba ibn Abi Mu'ayth, ya fi kafircin Anas ibn Haris, ya fi kafircin wayannan jimajiman arnan wadda Qur'ani bai ma ambace su ba, amma kai ka yadda ya arna ne. Ai kafircin Fir'auna ya fi nasu. Ya ce babu wanda yake da irin wannan maganar na cewa Fir'auna musulmi ne sai wadda in ma dai munafiki in ma zindiki, ko dai munafiki ko kuma dai zindiki, wanda yana cikin musulmai amma kuma yaƙan musuluncin yake yi a zuciyar shi ya.